Sidratul Muntaha, an tuƙe da shi har zuwa magaryan tuƙewa. Ƙala, ya ce, fa u'tiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama salasan. A wannan bagira aka ba manzon Allah abubuwa guda uku. Yace u'tiya salawatil khamsa, an ba shi salloli biyar: sallar asuba, azhar, la'asar, magariba da kuma isha'i, wanda za mu ji bayanin yadda aka baiwa manzon Allah waɗannan sallolin da kuma irin girman da suke da shi a cikin musulunci. Wa utiya khawatima suratul Baqara, sa'an an ba shi ƙarshen suratul Baqara, ayoyi biyu na ƙarshen suratul Baqara, waɗanda ayoyin magani ne mai matuƙar girma. Sa'an a ƙarƙashin bayanin su za mu ji addu'o'i daban-daban. Ya ce wa gufira liman lam yushrik billahi min ummatihi shay'an al-muqhimat. Yace kuma an gafarta ma wanda bai haɗa Allah da komai ba, bi ma'ana wanda bai aikata shirka, to an gafarta mai al-muqmahat, wato manya-manyan zunubai waɗanda yake aikatawa. Shi ma za mu ji wannan. To a wani bayani wanda malamai suka tattauna, shin lokacin da annabi ke karɓo waɗannan abubuwan yana zance da Allah ba tare da tafinta ba, shin ya ga Allah ko bai gan shi ba? Hal ra'a Muhammadun rabbahu, shin annabi Muhammad ya ga ubangijin shi amla ko bai gan shi ba? Domin tabbas dukkanin malaman duniya sun haɗu da cewa annabi ya yi magana da Allah. Kun ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, a lokacin da ya magana da Allah, ya yi magana ne a doron ƙasa ko? Wadda wannan doron ƙasan guri ne wanda ake saba ma Allah. A bisa doron ƙasa mashaya giya ke shan giya, mazinata su yi zina, ‘yan caca su yi caca, masu cin riba su ci riba, ‘yan luwaɗi su yi luwaɗi. Duka wani saɓo da ake aikata ma Allah a bisa doron ƙasa ake yi shi. To shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aka tashi magana da shi, sai aka ɗauke shi aka je da shi gurin da ba a taɓa saba ma Allah ba. A saman sama ta bakwai ya yi magana da Allah ba tare da tafinta ba. Shin lokacin da yake wannan maganar ya ga Allah ko bai gan shi ba? Wani babban malamin musulunci magabaci wanda ya zarce shekara 1000 da barin duniya, wanda ake kira Alqadi Iyad, Allah maɗaukakin sarki ya mishi rahama, yace ikhtalafa salafu wal khalaf, malaman farko da ma waɗanda suka zo da baya sun yi saɓani. Hal ra'a nabiyuna sallallahu alaihi wa sallama rabbahu lailatal Isra? Su yi saɓani akan cewa shin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga ubangijin shi ranar daren da aka yi Isra'i da shi koko bai gan shi ba? Yace fa ankarat hu Aishatu radiyallahu anha, ummul mu'minin Aisha ta yi musu, tace a'a, annabi yayi magana da Allah amma ko bai ga Allah da idanun shi ba. Kama waqa'a huna fi sahihi Muslim, tace kamar yadda ya auku a nan cikin littafin Sahihu Muslim. Yace wa ja'a misluhu an Abi Huraira, an samu irin wannan daga Abu Huraira, shi ma ya ce annabi bai ga Allah ba. Wa jama'atin, da kuma jama'a da yawa daga cikin sahabbai, tabi'ina da atba'u tabi'ina da sauran manya-manyan malaman musulunci. Wa huwa mashhurun an Ibn Mas'udin, kuma wannan shine mashahuri ga Abdullahi dan Mas'ud. Wa ilaihi zahaba jama'atun min al-muhaddisin wal mutakallimin, kuma ga wannan ra'ayin ne jama'a da yawa ta malaman hadisi da kuma malaman kalam da yawansu a bisa wannan ra'ayin ne suka tafi cewa annabi ya yi magana da Allah amma ko bai ga Allah ba, domin waɗannan idanun da ɗan adam yake ɗauke da su a duniya ba su iya ganin Allah.
Ba su da ƙarfi wanda za su iya ganin Allah da shi, sai gobe kiyama idan an canja ma ɗan adam idanu, sa'an nan ne zai iya ganin Allah. Waruwiya an Ibn Abbasin radiyallahu anhu, sai dai kuma an ruwaito daga ɗan Abbas, Allah ya ƙara mishi yadda, annahu ra'ahu bi ainihi. Abdullahi bin Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce lalle annabi ya ga Allah da idanun shi. Wa misluhu, haka ma an ruwaito irin wannan an Abi Zarrin, daga Abu Zarri al-Ghifari, wa Ka'abin, da Ka'ab bin Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda, wal Hasani, da Al-Hasan bin Abil Hasan al-Basri rahimahullah, Allah ya mishi rahama. Wa kana yahlifu ala zalika. Alqadi Iyad ya ce shi ma Al-Hasan bin Abil Hasan al-Basri ya kasance yana rantsuwa akan haka, cewa lallai ya rantsi da Allah annabi ya ga Allah. Wa hukiya misluhu an Ibn Mas'udin, haka ma an ruwaito irin wannan daga dan Mas'ud, wa Abi Huraira, daga Abu Huraira, wa Ahmad ibn Hanbal, da Ahmad bin Hanbal. Yace wa haka ashabul maqalat an Abil Hasan al-Ash'ari. Wasu malamai da ake kira malaman maqalat sun ruwaito irin wannan daga Abul Hasan al-Ash'ari wa jama'atin, da jama'a, min ashabihi, daga cikin sahabban shi, annahu ra'ahu, cewa annabi ya ga Allah. Wanda yana cikin sharhin Muslim na Imamun Nawawi, juz'i na 3, shafi na 7 zuwa na 8. Don haka kun ga matsala ce wadda an yi saɓani kanta ko? Don haka sai mu koma ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ma'auni, ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu ati'ullaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Ana Allah maɗaukakin sarki ya karantar da mu cewa in dai mun imani da Allah, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai kun imani da Allah da yinin lahira, to in tanaza'atun fi shay'in, sai mu koma baya kenan ko? In kun yi saɓani cikin wani abu, farudduhu ila Allah wa rasul, to kuma yadda shi zuwa ga Allah da kuma zuwa ga manzon Allah. Don haka wannan saɓanin tun lokacin sahabbai yake. Ummul mu'minina Aisha, don ta magance wannan saɓanin, sai ta je ta tambayi annabi da kanshi, ya kuma ba ta amsa. Haka ma Abu Huraira ya tambayi annabi, haka ma Abu Zarrin ya tambayi annabi. Sahabbai da dama sun tambayi annabi, amma za mu ɗauki wasu daga cikin hadisan mu karanta. Na farko shine hadisi Ummul mu'minina Aisha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda, wanda Imam Amir Sha'abi ya ruwaito daga wani tabi'i da ake kira Masruq bin al-Ajda. Masruq bin al-Ajda, wanda tabi'i ne, lokaci yana ƙarami an sace shi, aka je da shi, daga baya Allah maɗaukakin sarki yasa aka gano shi. To daga nan sai aka sami shi suna na Masruq, wato satacce wanda aka sace, binul Ajda, wanda babban malamin musulunci ne kuma tabi'i. Yace ƙala, yace kuntu muttaki'an inda Aisha, wata rana na kasance kishingide a gurin Aisha. Faqalat ya aba Aishata, sai ummul mu'minina Aisha ta ce mini: ya kai baba Aisha, salasun man takallama bi wahidatin minhunna faqad a'azama ala Allah al-firya. Tace akwai abubuwa guda uku wanda duk yayi zance da su, ya ɗauki ɗaya daga cikinsu, Ya yi zance da shi, to tabbas ya zuƙa ma Allah baƙar ƙarya. Abubuwa guda uku wanda duk ya faɗi ɗaya daga cikinsu, to ya yi ma Allah ƙarya, kuma ƙarya mai girma. Faqad a'azama ala Allahi al-firya. Qultu ma hunna? Sai ni ce, ya ummul mu'minina, menene waɗannan abubuwan? Ƙala, ta ce, man za'ama anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad a'azama ala Allahi al-firya. Ta ce na farko daga ciki uku ɗin nan shine duk wanda ya riya cewa annabi ya ga Allah, to babu shakka ya zuƙa ma Allah baƙa ƙarya. Masruq ya ce, wa kuntu muttaki'an, da can na kasance kishingiɗe, da na ji ta ambaci haka, fajalastu, sai na tashi zaune. Faƙulci ya ummul mu'minina anzirini wala ta'jalini. Sai na ce, ya ke ummul mu'minina, ki jinkirta min, kada ki min gaggawa, ba sai ke faɗi sauran biyu ɗin nan ba, ki tsaya mu tattauna na farkon nan gabanin ki faɗi na sauran biyu ɗin. Ummul mu'minina Aisha ta dakata tana sauraren shi ta ji menene zai faɗa. Wannan malamin Masruq ya ce, alam yaqulillahu azza wa jalla wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin? Shin ba Allah ya faɗi ba cewa tabbas annabi ya gan shi? Ta yi ya ce ban taɓa ganin shi ba akan surar da aka halicce shi da ita ta mala'ika Jibril face waɗannan lokutan guda biyu. A duk lokacin da zai zo min, yakan surantu ne surar wani daga cikin mutane ya zo mini. To iya tsawon rayuwa ta sau biyu na gan shi da sura ta mala'ika Jibril, yana da fiffike 600. Ra'aituhu munhabitan minas sama'i. Qur'an tace, alam tasma, eh, ashe baka ji ba, anna Allah ya kulu, cewa Allah na cewa la tudrikuhul absar.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Tace alama baka ji zancen Allah ba, ai Allah ya ce la tudrikuhul absar, idanuwa ba su iya riskar Allah, ba su iya ganin Allah. Wa huwa yudrikul absara, Allah shi kadai yake iya riskar idanu ya gansu, amma su ba su iya ganin shi. Wa huwa latiful khabir. Tace awalam tasma anna Allah yaqulu, kuma baka ji Allah na cewa ba, ma kana li basharin an yukallimahu Allah.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم.
Tace alama baka ji zancen Allah ba, ma kana li basharin, ba abin da ke yiwa ba ne ga wani ɗan adam, an yukallimahu Allah, Allah ya yi misu zance, illa wahayan, face ta wahayi, aw min wara'i hijabin, ko kuma ta bayan hijabi. A duk lokacin da Allah zai yi ma wani ɗan adam zance, to zai mishi zancen nan ne wahayan, ta hanyar wahayi, ba tare da yana ganin Allah ba. Aw min wara'i hijabin, ko kuma a'a, yana jin zancen Allah amma ta bayan wani hijabi, akwai abin da ke hana mishi ya ga Allah. Aw yursila rasulan, ko kuma ya aiko mishi wani manzo, ya aiko mala'ika Jibril ya zo mishi da saƙo. Fayuhiya bi iznihi ma yasha, sai mala'ika Jibril ya mishi wahayi bi iznihi, da izinin Allah, ma yasha. So kaga ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahaya, kaga ta wahayi ake mishi magana ko? Aw min wara'i hijabin, ko ta bayan hijabi. Tace don haka ko Qur'ani ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba. Wannan shine hadisi na 287 a Sahihu Muslim. Ya zo a gurare daban-daban sama ga wuri huɗu a Sahihul Bukhari. Sa'an Imamu Tirmizi ya zo da shi a wuri biyu a littafin shi na Sunan, hadisi na 368 da 3278.
Haka ma a ruwaya, wata ruwaya ta Masruq, yace annahu sa'alaha, ya tambayi Ummul mu'minina, hal ra'a Muhammadun rabbahu, shi Annabi Muhammad ya ga ubangijin shi? Faqalat subhanallahi, sai Ummul mu'minina Aisha tace tsalki ya tabbatar ma Allah, laqad qaffa sha'ri bima qulta, tace wallahi tsikar jikina mata ta shiga abin da ka faɗi cewa Annabi ya ga Allah. Ita Ummul mu'minina cewa ta yi ma tsikar jikinta ta tashi. Wannan shine hadisi na 289 a Sahihu Muslim. Haka ma daga Masruq ɗin, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yace qultu li Aisha, na ce ma Ummul mu'minin Aisha, tunda ke ce Annabi bai ga Allah ba, to fa aina qauluhu, ina zance Allah yake, summa dana fatadalla fa kana kaba kausaini aw adana fa auha ila abdihi ma auha? Ya zaki da wannan ayar cewa summa dana, sa'an nan ya matso kusa, fatadalla, ya ƙara matsowa kusa? Abinda atadal yana nufin mutum ya riƙa matsowa amma yana saukowa ƙasa. Matsowa ce amma ta saukowa ƙasa, an gane? Al-imtidadu ila jihatil asfal. Don haka ya riƙa zuruwa yana matsuwa, fakana ƙaba ƙausaini, ya zama gwargwadon zira'i 2 tsakanin shi da Annabi, au adana, kai ma abin da ke tsakanin shi da Annabi bai kai zira'i 2 ba. Fa'auha ila abdihi, yayi wahayi ga bawan Allah, ma auha, abin da ya wahayi zuwa gare shi. So kaga a cikin ayar ba a faɗi wanda Annabi ya gani ba ko? Lamiri aka yi ta amfani da shi. Summa dana, kaga dana fi'ili ne madi, fa'ilin shi shine huwa, kun ga lamiri ne. Fatadalla huwa, fakana qaba qausaini huwa daina aw adana, fa auha huwa ila abdihi ma auha huwa. Don haka babu inda aka zo da ambaton suna. Qalat, sai Ummul mu'minin Aisha tace inna ma zaka Jibril, ai mala'ika Jibril ne. Kana ya'tihi fi suratir rijal, can da yana zo ma Annabi a sura ta mazaizai. Wa innahu atahu fi hadhihi almarra fi suratihi allati hiya suratihi, amma a wannan karon ya zo ma Annabi a cikin sura hiya suratuhu, wadda ita ce asalin sura halittar shi. Fasadda ufuqas sama'i, girman shi ya lulluɓe dukkanin sarari na sama. Shine hadisi na 290 a Sahihu Muslim, hadisi na 3234 a Sahihul Bukhari. Don haka ra'ayin Ummul mu'minin Aisha kuma wanda ta karɓo shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa duk maganar da Allah ya yi da Annabi, Annabi bai ga Allah ba. Haka ma muna da hadisi daga Abdullahi bin Shaqiq, shi kuma ya karɓo daga Abu Zarri al-Ghifari. Abu Zarri ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hal ra'aita rabbaka? Na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullahi, shin kaga ubangijinka? Ƙala, sai Annabi ya ce nurun anna arahu. Ya ce ai haske ne yake lulluɓe da wurin. Anna arahu, anna bi ma'ana kaifa, kaifa arahu, ya za a yi in gan shi alhalin kasancewar wannan gurin akwai irin wannan hasken? Haske ne wanda bai kwatantuwa, wanda bai bari a ga Allah. Wannan anna da ma'ana kaifa ta saba zuwa haka ko cikin Ƙur'ani yana cewa rabbi anna yakunu li gulamun ko?
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Ƙala, kaga Annabi Zakariya ya ce rabbi anna yakunu li gulamun, ai kaifa yakunu li gulamun, ya za a yi ɗa ya kasance gare ni? Don haka anna arahu, kaifa arahu, ya zan iya ganin Allah alhalin a gurin akwai irin wannan hasken?
Mun san ɗan adam ya san akwai haske wanda ke iya hana maka gani ko? To hasken duniya kenan, balle ga hasken da yake tare da Ubangiji. Ko Annabi Musa da ya ga hasken Allah ba faɗuwa ya suma ba? To haske ne mai tsanani. Wannan shine hadisi na 291 a Sahihu Muslim, hadisi na 3282 a cikin Aljami na Imamu Tirmizi. A wata ruwayan ya ce ra'aitu nuran. Da Abu Zarin ya tambayi Annabi ya ce hal ra'aita rabbaka, shin kaga ubangijinka? Sai Annabi ya ce la, ya ce ra'aitu nuran, haske na gani, haske kurum ya gani, bai iya ganin Allah da idanun shi. Haka ma Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce wannan ayar fa wadda da dama suke fassarawa ba daidai ba, laqad ra'ahu nazlatan ukhra, ya ce ai ra'a Jibrila, mala'ika Jibrilu ne Annabi ya gani, ba Allah ba. Abu Musa Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake karantar da mu wani hadisi, yace annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, tabbas Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah azza wa jalla la yanamu, lalle Allah mabuwayi da ɗaukaka bai bacci, wala yanbaghi lahu an yanama, ko ba abin da ke yiwa ba ne gare shi ya bacci ko? Bacci siffa ce ta kasawa wadda mu 'yan adam muke bacci. Cikin bayan Allah ma akwai bayan da ba su bacci, akwai mala'iku ba su bacci ko? Kai dabbobi ma akwai dabbar da ba ta bacci. Na ba da wannan assignment, a samu dabbobi biyar waɗanda ba su bacci kwata-kwata. Don haka bacci siffa ce ta kasawa. Wa zakara fihi, sai ambata a cikin hadisin cewa hijabuhun nuru, hijabi abin da ke hana a ga Allah shine annuru, wato haske. Haske shi ke hana a ga Allah, saboda girman wannan hasken ba wanda yake iya ya ga Allah. Wanda wannan yayi daidai da hadisin Suhaib, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idza dakhala ahlul jannati aljannata, idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, ya ƙulu tabaraka wa ta'ala, Allah maɗaukakin sarki zai ce musu, bayan 'yan aljanna sun shiga aljanna ga baki ɗaya, 'yan wuta na wuta ko? An gama komai da komai kenan. Ana can cikin aljanna ana ta holewa, daɗi kawai ake ji, ka ci ka sha yadda kake so, sa'annan babu tsufa, ba a kashi ba a fitsari cikin aljanna, sannan kowa kyakkyawa ne. A wani hadisin ma Annabi ya ce duk ranar Juma'a akwai wata kasuwa wadda 'yan aljanna suke zuwa. Kun ga mu mun je kasuwa za mu iyo cefane ne ko? Ko mu so tufafin sawa ko wani abu. To su 'yan aljanna za su sau kyawu, kasuwa ce ta sayan kyau. Sai su sau kyawu, ko da suka dawowa gida sai matansu su riƙe baki, su saki baki suna kallo. Ashe Albani ne haka? Anas ne haka? An gane? Kaga Albani a duniya bai dubuwa ko? To amma a can zai fito, a can a can. An fahimci wannan? Don haka idan ya dawo gida sai Ummu Ammar ta diba haka, anya angon nan nauni? To ana cikin aljanna ana holewa, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya tambayi aljanna, ya ce turiduna shay'an azidukum, shin kuna son wani abu in ƙara muku na ni'ima wanda ban baku ba? Fa yaquluna, sai ya aljanna ga baki ɗaya su ce alam tubayyid wujuhana, ya Allah baka farantar da fuskokinmu ba, akwai wata ni'ima wadda ta rage wadda baka bamu ba? Alam tudkhilnal jannata, Baka shigar da mu aljanna ba, wa tunajjina minan nari, kuma ka tsiratar da mu daga wuta ba? Sai Allah madaukakin sarki ya ce musu, akwai abin da ban baku ba. Fayyukshafu hijabu, annabi ya ce sai a janye hijabi, wannan hasken da ke hana ga Allah sai a janye shi. Ana janye shi, 'yan aljanna na duba sai su ga Allah. Yace fa ma u'tu shay'an ahabba ilaihim minan nazari ila rabbihim azza wa jalla. Sai su ji babu wani abu da aka taɓa ba su wanda ya kai girman ganin da suka yi ma Allah. Kuma wannan ya tabbatu zuwa ga Allah ko? Wujuhum yawma izin.
وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة.
Allah madaukakin sarki ya ce wasu fuskoki a wannan yinin masu haske ne, masu annuri ne, ila rabbiha nazira, kuma zuwa ga ubangijinsu masu dubi ne. Don haka mu'minai za su ga Allah gobe kiyama idan sun shiga aljanna. Allahumma ja'alna minhum. Da kaga wanga hadisi ya ce fa yukshaful hijabu, kaga ya daidai da hijabu nuru. Abinda ke hana ga Allah shine haske ko? To shi ma annabi a Lailatul Isra abinda ya hana mishi ganin Allah shine wannan hasken. Abu Musa al-Ash'ari ya ce wannan hijabin na haske wanda ke hana ga Allah ana kiran shi Rida'ul Kibri, waton mayafi na haske, mayafi na girma da buwaya da isa ta Allah. Wannan mayafi ne na isa da kuma girma. Ka duba hadisi na 296 a littafin Sahihu Muslim, za ka ga wannan hadisin. To bisa ga wannan malamai suka ce tabbas Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai ga Allah ba. Sai dai Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Abbas afwan, cikin abinda Imamu Muslim ya zo da shi a littafin shi na Sahih, hadisi na 284, ya yi tsaye cewa annabi ya ga Allah. To amma kuma ya ji an ce la tudriku la absaru, idanuwa ba su riskar Allah ko? Ko ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahaya aw min wara'i hijabin. To tunda ya ji haka sai ce ra'ahu bi qalbihi, ya ga Allah ba da ido ba, da zuciyar shi.